Lokacin da ake courtship ya zo, a courtship din ma akwai abin da yake taba auren. Lokacin da aka zo yana neman ki, ya zo gida, ba a hanya zai tsaye da ke ba, baiwar Allah, ya tsaye da ke ce yana son ki a hanya. Idan ya tsaye da ke a hanya ya ce yana son ki, misali ya tsaye da ke a hanya yana son ki, ni ba na magana a hanya because kina kare mutuncin gidanku da kimar kan gidanku da darajar kanku. Kina tuna wahalan da iyayenki suka yi, suka ciyar da ke halal, suka shayar da ke halal, suka miki sutura na halal. Wannan zai sa ki nuna mishi hanya ta gari. Ba za ki zauna ba ne a waje ki tara samari biyar, shida, bakwai, dukkan su babu na gari a cikin su wanda za a je a rasa kwararre. Kin nuna masa cewa baki da mutunci, baki da kima, baki da daraja. Amma idan kika gaya masa cewa abin da kike nema alkhairi ne, ba daɗewanki a gida ya dame ki ba, abin da kike so shine abin da za a yi alfahari da shi a duniya, za ki alfahari shi kuma a lahira, wannan da ya dame ki. Ran da ya zo, in an yarda cewa ya neme ki, an yi bincike a nema, lokacin da ba a bashi ba, maza uku, huɗu, biyar za su iya zuwa su nema izini a gidan mahaifinki, a ba su izini su neme ki. Biyar, shida su zo su yi izini a ba su. Babanki ko iyayenki za su iya baki 4 to 5 months, ko su baki 2 months ko 3 months, it all depends. In aka baki, ran da lokaci ya cika, babanki zai kira ki: wayannan samari masu zuwa guda uku, guda hudun nan, waye kika zaba a cikin su ya zama mijin aurenki? Wanda kika nuna, sauran kuma sai a sallame su. Idan wanda aka nuna aka sallame shi, Islamically, a musulunce, ba inda aka ce ɗa namiji ya ɗauke ki a mota ya kai ki wani shopping mall daga ke sai shi. Musulunci bata yadda ba. A hiran da za ku yi a gida daga ke sai shi, aka ce a ɗauko yaro mai wayo ko yarinya mai wayo a haɗa ku da ita, wanda in aka tambaye shi ko aka tambaye ta abu za ta iya yin bayani. Ba ku keɓe a lungu ba, ba ya zo cikin mota ba. Wa'annan abubuwa duk, we are talking about the spiritual aspect da yake affecting din auratayya. By the time kika cleaning heart ɗinki, kika ji tsoro, because shi wannan soyayya da muke faɗa, emotional contact ɗin da muke faɗa, ba shi da yare, ba shi da addini, anything can happen. Yanzu muna samun wayoyi da ake yi, yarinya will tell you during Ramadan, ta buɗe baki ta gaya ma mutum cewa Ramadan ya zo, wallahi malama, duk lokacin da saurayi na ya mun waya sai in ji zirr a jikina. In kin san haka ne, don't even pick the call. Don't pick the call, because you know yourself. We're talking about spiritual aspect of it. Tsoron Allah ake nufi miki, mutunci ake nufi miki, da za ki ɗauki al'aurar ki lafiya kalau ki tafi gidan aure, signed, sealed and delivered. Haka za ki kai shi. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya a ciki, bayan an yarje masa, abin da za a yi, sai a gaya miki an gama bincike akan sa, an san komi, a masa abu daidai daidai, domin albarkan aure yana ga abin da aka ji tsoron Allah akai aka masa daidai daidai. Idan aka zo za a ɗaura aure, sai a nema biki irin na musulunci a yi. Mu musulmai ne, muna alfahari da musulunci wallahi. It's not ideal ki je ki aro wata biki, ki je ki ɗauko ki kawo, because kina so a yi one of the best kamus a duniya. Kamun kuma ba fa irin kamun mu mun san kamu, sunan shi kamu na Hausa Fulani. Kamu ana kama ki ne a sa ki a lalle saboda kunya da kima, ba irin wannan shahararren kamu tsarkake, menene, tsiraran kamu, kamun da ba shi da kunya na da ake, ba fa irinsa ba, da za a zo a tara maza da mata, ki sa riga, al'aurar ki duk abu ne, ki fito ana ganga. Ki sani cewa shaidanu suna tsine wa wannan auren, ana nan mala'iku su tsine wa wannan auren. Auren da ya lalace shi da kike nema ki wannan ma matsala ce. So bikin yana da cin abin da yake contributing wajen upbringing din 'ya'yan ita kanta. We are not ready to leave that. Gani muke wayewa ne, mun yi boko, we are exposed, we are civilized and we are into it. Gani muke wayewa ne. Ki rubuta ki aje, out of the things you will learn today is one big thing, one mighty aspect of it that is destroying all our marriages. Zaki kwalliya, kin ɗebo faracina, kin miƙa farce, kin sa jamfarce, ba naku ba ne. Kin fito da gashin ki al'aura, Allah ya ce haramun ne, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da ke, kin ce haramun ne, saboda tsabar ragen rashin wayewa irin namu. We are looking at it, sai kin fito kin yi fitsara wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kafin ki tabbata cikakkiyar wayayya, which is wrong. What is wrong? You are supposed to tell the whole world cewa you are proud to be a Muslim woman. You are proud to be a Muslim woman. Wannan shine wanda suke ganin ke yar ƙauye ce, ki san abin da kike nufi da auren ki, that will help you out.
Wannan shine idan aka zo, bayan an zo, ina jan kunne kullum da masu jere, shi yasa nace zan bi shi daki daki mu ga ko dan time din zai bamu.